Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kai, Haidar, kada ka kuskura ka taɓa ta. Kana cikin hankalinka kuwa da za ka dinga dukan mace? Sanin kanka ne duk namijin da ke dukan mace lusari ne. Me ta yi maka da har za ka saka hannu ka dake ta? Anya Haidar? Haidar ya ɗago kai cikin zafin rai ya kalli Nasir da ke masa magana ya ce, "Man, ka ƙyale ni, kana ganin wannan yarinyar tana neman ta kashe min matata? Ta dafa abinci ta cika mana gishiri a ciki don kawai tana jin zafin matata." Nasir ya kalli abokin shi da mamaki da yau Haidar yana ƙoƙarin ɗaga hannu ya mari Kausar. Mutumin da ko ƙuda baya so ya taɓa ta balle mutum. Haidar ɗin da idan Mom ko Abba suna wa Kausar faɗa kamar zai yi kuka, amma a ce yau wai shi ya ɗaga hannu zai dake ta. Nasir bai san har duka Haidar ya yi wa Kausar ba. Shin wai wane irin laifi Kausar ta aikata wa Haidar da har son ta ya gushe a zuciyarsa? Duk wannan maganar a zuciyarsa yake yin ta kafin ya nisa ya ce, "Bari in fara ɗanɗana abincin nan kafin na yanke hukunci." Ruƙayyat da ta san ƙarya take yi, munafurci ne irin nata, ta yi saurin saka kukan shagwaɓa, ko in ce munafurci, ta ce, "Yanzun Honi kana ganin abokinka na neman ya ƙaryata ni a gaban wannan ballagazar, shi ne ka yi shiru? To wallahi sai na tafi gidanmu yau ɗin nan. Tun daga iyayenka har abokanka babu mai so na, dama na san shi ma Nasir ba so na yake ba." Ta tashi ta haye sama da sauri tana kuka. Haidar duk ya wani ruɗe ya kalli Nasir ya ce, "Nasir, yanzun ka zo ka tada min hankali, ka sa Jan ta yi fushi da ni. Ka kusan yadda nake ji don hawayenta na zuba daga idonta? Gaskiya Nasir, idan har ka san za ka dinga ɓata wa matata rai, to ka daina zuwa gidana." Nasir ya ɗaga kai ya kalli abokin shi cikin mamakin abin da ya furta yanzun nan. Ya ce, "Fine Haidar, duk abin da ka ce hakan za a yi, amma na yi mamaki da har yau za ka buɗe baki ka ce na daina zuwa gidanka kawai saboda ka auri wata matar. Ban taɓa expecting ɗin wannan abun daga gare ka ba. Na bar ka lafiya, a sha amarci lafiya, amma ka sani idan har kana cutar Kausar to Allah fa ba zai bar ka ba. Wallahi sai ka yi nadama a lokacin da ba za ta yi maka amfani ba." Nasir ya juya ya fice daga gidan, ranshi ya ɓaci sosai. Shi kuma Haidar ya tafi lallashin 'yar gaban goshin shi, yana shiga ɗakin ya iske ta tana kukan munafurci. Nan ya shiga lallashinta tun tana ja mishi rai har ta haƙura, nan ta ce mishi tana so su fita outing. Take ya amsa mata, suka shirya, suna saukowa nan inda suka bar Kausar. Nan suka iske ta ta ci kukan ta gaji. Ruƙayyat ta kalle ta ta yatsuna fuska ta ce, "Ke ballagaza, kafin mu dawo ki tabbata kin ajiye mana abinci." Har sun isa parking space ta ce wa Haidar ya kira mata Kausar. Nan ya shiga kiranta kamar muryar shi zai tsaga gidan. Kausar ta fito da sauri, Ruƙayyat ta kalle ta ta wani yatsuna fuska kamar ta ga kashi ta ce, "Pounded yam da egusi soup za ki min, shi kuma ki mishi tuwon shinkafa da miyar kuɓewa ɗanye. Sannan ki min pepper soup ɗin kifi da kuma na kayan ciki. Saura kuma yanzu ma ki cika gishiri." Tana gama magana Haidar ya buɗe mota. Ya buɗe mata mota ta shiga, suka fice daga gidan suka bar Kausar nan a tsaye. Nasir har ya shiga gidan shi yana mamakin me ya samu abokin shi. Lokaci ɗaya ya zama lusarin namiji, shi da kanshi ya zo ya ce mishi ga halin da yake ciki da matar shi. Amma sai ga shi lokaci ɗaya ya sauya, ya fita hayyacin shi. Yana shiga falon shi ya zame kan kujera ya zauna ya dafe kanshi yana tunani. A hankali Ummu Nur ta zo daidai kusa da shi ta zauna ta dafa kafaɗar shi ta ce, "Abban Nur, me ke faruwa? In ce dai lafiya." Kai ya ɗago a hankali ya sauke kyakkyawar fuskar shi saman tata, ya ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali ya ce, "Lafiya Ummu Nur. Wani abu ne ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai." "To, babbar magana. Me kuma Abban Nur? Na tabbata wannan lamarin babba ne tunda har na ga fuskar masoyina ta ɓaci. Allah ya sa ba ni ce sanadi ba." Murmushi ya saki ya shafi gefen fuskar ta ya ce, "Ko kaɗan babu abin da za ki min wanda zai ɓata rai. Ai ke mace ta gari ce, samun ki a rayuwa sai an tuna." "Kai Abban Nur, ka daina fasan kai. Ni dai na ji, faɗa min me yake damun ka?" Ummu Nur, ni da Haidar ne. Ina tunanin fa Haidar ya daina son Kausar, domin kuwa ina daidai shiga gidansa ya ɗaga hannu zai wanka mata mari." "Mari kuma Abban Nur?" Ta furta da sauri. Kai ya ɗaga mata ya ci gaba da cewa, "Ummun Nur, Ni kaina lamarin Haidar ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin aurensa da Kausar za su samu matsala ba, sai gashi saboda matar shi ya ɗaga hannu zai dake ta. Abin da ya bani mamaki, Haidar da kansa ya zo gidana ranar yake faɗa min zai rabu da Ruƙayyat saboda bai same ta yadda yake so ba. Amma sai gashi ina zuwa gidan shi duk ya ruɗe saboda ita. Kin ga yadda ya yi don ta ce za ta tafi gidansu? Abban Nur, ni na san za a yi haka. Tun da ka ce min Haidar ƙawar matar shi zai aura, na gane tabbas akwai wani makirci a ƙasa, amma Abban Nur, laifinka ne da har ka goya mishi baya ya aure ta. Numfashi Nasir ya sauke ya girgiza kai ya ce, Ummu Nur, ba za ki gane ba, tun da aka samu matsala da yarinyar da ya fara so zai aura. Da na ce mishi ya haƙura, amma ya nuna min sam auren yake so. Lokaci ɗaya ban san me ya faru ba ya ce min ai Ruƙayyatu zai aura, ƙawar Kausar. Ni ma da farko na ce mishi a'a, hakan da zai yi kuskure ne, amma ganin kyawawan halayenta ya sa na amince. Wallahi ban taɓa tunanin za ta zama shu'uma haka ba. Mace kenan Abban Nur, za ta yi duk yadda za a yi ta samu ta shiga gidan, tunda ta ga gidan ya yi mata. Amma insha Allahu sai na je na ba wa Kausar shawarwari yadda za ta yi ta amshi mijinta how. Kin ga Ummu Nur, ba na son problem. Idan kin san faɗa za ki je, kada ki je please. No, ko kaɗan babu ruwana da ita, ba wajenta zan je ba. You know me, ba zan taɓa abin da zai ja maka matsala ba. To shikenan, duk ranar da kika shirya za ki tafi sai ki faɗa min na kai ki. Murmushi ta ta shiga ba shi labarin abubuwan da za ta koya wa Kausar idan ta je. Tana faɗa mishi yana dariya. Kausar sai da ta gama komai tana cikin shirya abinci a kan dining ne. Suna shigowa gidan.
Ruƙayyat da Haidar suka shigo ko salama babu, babu wanda ya yi. Ganin ta a saman dining tana shirya abinci ya sa su haurawa saman wajen. Cikin gadara Ruƙayyat ta ce, "Ke, kina ganin mutane shine ba za ki yi mana sannu da zuwa ba, ko tsohuwa ba ta koya miki ba?" A hankali Kausar ta ɗago kanta ta saci kallon Haidar da ta ga ko inda take bai kalla ba, balle ta sa ran jin wata magana mai daɗi a bakin shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannunku da zuwa, aikin banza da aka koya miki ko?" Ta wani ja kujera ta zauna, Haidar ya ja tashi dab da ita ya zauna, ya wani tallafo mata ƙugu ya kai hancin shi wuyanta kamar yana sunsuna ya ce, "Jam, gaskiya na gaji. Please, mu yi mu gama, don yau so nake yi ki haukatar da ni." Cikin wani irin salo ta juyo da kanshi ta haɗa a bakin su waje ɗaya tana ba shi style ɗin kiss. Wani baƙin ciki ya daki zuciyar Kausar wanda bata taɓa jin irin shi ba akan Haidar sai yau. Da sauri ta juya za ta bar wajen, Ruƙayya ta saki bakin Haidar ta ce, "Ke dawo, ina za ki? Waye kika ajiye da zai mana serving ɗin abincin? Da Allah malama ki zuba wa mutane abinci." Ta maza Kausar ta ta daure, a hankali ta shiga buɗe kulolin wajen ta fara zuba wa Ruƙayyat nata kafin ta ɗauki plate ta saka wa Haidar tuwon shinkafa da ta yi mishi miyar busasshiyar kuɓewa. Ta buɗe za ta zuba mishi, da sauri Ruƙayyat ta zaro ido ta ce, "What, me zan gani haka kika dafa wa mijina? Wannan 'yar iskar miyar mijina zai ci? Me na ce miki ki yi mishi? Wallahi kuwa babu wanda zan aika ya saya min ɗaya kuɓewar. Na kuma tambayi baba mai gadi, ya ce shi ma bai sani ba kuma ba a ba shi damar barin wajen aikinsa ba. Shi yasa kawai na kaɗa wannan da muke da ita." "Kika kaɗa on your own? Daga yau kada ki kuma ƙara min irin wannan. Mijina ba kowane tarkacen abinci za ki dinga ba shi yana ci ba. Dan a kan mijina zan iya yin komai wallahi." Murmushin takaici Kausar ta yi ta girgiza kai ta ce, "Ruƙayyat, kina bani mamaki. Sai faɗi kike mijinki, shin wai ko kin manta yaya Haidar ɗin da kike ta kirarin mijinki ne, ni ma mijina." Saukar mari kawai Kausar ta ji Ruƙayyat ta sauke mata kamar daga sama ta ce, Ni sa'ar faɗanki ce don ubanki, ke har kin isa na haɗa miji da ke? Idan ma mafarki kike to ina so ki farka, yaya Haidar ya yi miki nisa yanzu, ke da shi har abada. Yarinya ta sake magana na daka ta a gidan nan, banza kawai. Kunci Kausar ta riƙe tana kallon Haidar da ke zaune yana kallon su, ko ƙala ya kasa cewa. Cikin muryar kuka ta furta, "Yanzu yaya Haidar, a gabanka matarka ta sa hannu ta dake ni, amma ka kasa cewa ƙala. Anya ya Haidar, dama akwai ranar da za ta zo da za ka wulaƙanta ni a idon duniya? Babu komai, na san ba yinka ba ne, akwai ranar da za ka yi nadama wadda ba ta da amfani." Cikin zafin rai Haidar ya miƙe yana nuna mata hanya ya ce, "Ki bar wajen nan kafin ni ma na ƙara miki. Idan ba kya son a wulaƙanta ki to uban wa ya sa ba ki mata abin da take so ba?"
Murmushin murna Ruƙayyat ta yi ta sa hannu ta juyo shi ya zauna haɗi da faɗin, "No honey, please calm down. Ai wannan kawai dai na yi mata, ai kawai wannan da na yi mata ma ya ishe ta. Ta tsaya nan a tsaye har mu gama ci kafin ta bar wajen." "Okay, haka ya yi maki? Kin san ba na son ta ɓata mana darenmu na yau. Idan ranki ya ɓaci ba za ki iya yin komai ba. Kada ka damu. Ai kai mijina ne, zan iya yin komai a kanka." Ta wani kashe masa ido ta ja pounded yam ta fara danna, babu kunya ba tsoron Allah. Suna gamawa ita da kanta ta tattara sauran ta ce ta kai wa Baba mai gadi. After 2 months, lamarin Ruƙayyat da Haidar babu abin da yake sai gaba, saboda ita ya rabu da kowa. Hatta wajen aikin shi suna kuka ya sauya, iyayensu ko tun ranar da ya je suka kore shi bai ƙara zuwa gidan ba. Iya da Ruƙayyat ana ɗaki ana sake tattauna wani mugun abun wajen da Haidar ke ajiyar kuɗi. Ruƙayyat ta buɗe ta ba wa Iya ta ce ta je ta ɓoye musu. Sun sha fira kafin suka fito za ta raka ta suka ci karo da Kausar ta gama ba wa flowers ruwa. Dariya Iya ta ƙwace ta ce, "Haka za a ƙare. Haka za a ƙare a gaji a bar wa jikata gidan ta sakata ta bararraje don uban mutum." Shiru Kausar ta yi ta raɓa su ta wuce abinta ta shige ciki. Kallo ɗaya za ka yi wa Kausar ka gani ta sauya lokaci ɗaya, ta fita yanayinta tamkar ba ita ba. Motar da ta danno kai cikin gidan ya sa su tsayawa suna kallo.
Motar da ta danno kai ce cikin gidan ya sa su tsayawa suna kallon isowarta. Cikin gadara Iya kamar gidan ɗanta ta ce,
"Wannan banzayen su waye za su zo wa mutane gida ba za su faɗa musu ba, ko sun faɗa miki?" Kai Ruƙayyat ta girgiza ta ce, "Ko ɗaya babu wanda ya faɗa min, wannan shegen abokin nan ne nasa, Nasir wanda na baki labarin da ya ci abincin nan, to fa akwai matsala. Ki yi shiru, ga su nan zuwa." Ta ɗan ɗage kafaɗar Ruƙayyat da sauri ta yi shiru. Nasir da matarsa har suka yi fakin suka fito, ta ci kwalliya gwanin ban sha'awa. Hannu ya sa ya ɗauki Annur suna tafiya abin ɗagwas kamar ba sa son taka ƙasa. Sai da suka zo daidai kusa da su Ummu Nur ta watsa musu harara sama da ƙasa ta yadda Nasir ba zai ganta ba. Ruƙayyat ba kunya ba tsoron Allah ta washe baki tana faɗin, "Yau baƙi ne a gidan namu, marabanku. Kin ga Iya ki tafi, kin ga na yi baƙi, sai mun yi waya." "Na ji shegiya, dan kin yi baƙi shine za ki koran, kin zo kin sa man har ki za ki zo ki same ni ne har gida." Murmushi Nasir ya ce, "Kin ga ku ci gaba da maganar ku, bari mu shiga ciki kafin mu gama. Sai su ma yi tsayuwarsu don ba wajenta muka zo ba." Hararar da Nasir ya wurga wa matar shi ya sa ta yin shiru. Lokaci ɗaya Ruƙayyat ta ɓata fuska. Ta kalli Iya, ita ma ta kalle ta. Su Nasir ba su sake yi musu magana ba suka shiga cikin falo. Daidai lokacin da Kausar ta kwashe kayan da su Ruƙayyat suka gama cin abinci, tana gyara wajen. Kallo ɗaya Nasir ya yi mata ya tausaya mata, ya gane tana cikin damuwa sosai. Wajensu ta iso ta duka har ƙasa ta ce, "Ya Nasir, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Kausar, ya gida?" "Lafiya ƙalau." Kausar ta juya ta gaishe da Ummu Nur sannan ta miƙe ta nufi kicin. Ruƙayyat ta ce wa Iya, "Kin ga wannan? Kin ga matar wannan ɗan iskan abokin nashi wani kallo da take jifa na da shi? Ni fa Iya kin san na ci uwar ɗan iska iya iskanci, ko me ta zo da shi ina daidai da ita, bari ma na shiga gidan." "Kina da matsala Ruƙayyat, daɗina da ke baki iya cin ƙwan makauniya ba. Ai shiga za ki yi ki yi musu tarba mai kyau ki ga me suka zo da shi sannan ki yanke hukunci." Kai Ruƙayyat ta girgiza ta ce, "Shikenan, ki je kawai, za mu yi waya." Tana rufe baki ta juya ta shiga ciki, suna zaune kan kujera ta same su cikin fara'a. Ta samu waje ta zauna ta ce, "Sannun ku Nasir, ku yi haƙuri na bar ku. Kun san tsoho da rigima, iyar tawa ce sai a slow. Ina wunin ki madam?" "Lafiya ƙalau." Ummu Nur ta amsa ba yabo ba fallasa. Nasir ne ya yi ƙarfin halin sakin fuska ya ce, "Ina oga fa, ko ya fita?" "Wallahi wasu na da wani emergency patient ne a hospital ɗinku shine aka kira shi. Maybe yanzu yana hanya don ya ɗan jima." "Alright." Murmushi ta ce, "Boy, zo mana, meye sunanka?" Annur ƙara maƙalewa ya yi jikin Nasir ya ƙi sauka. Dariya Nasir ya ce mata, "Annur kenan, ai haka yake da ƙiwa, baya yarda da kowa wai sai mu." "Allah sarki, sannu Annur. Au, ko ruwa ma ba a kawo muku ba, don Allah ku yi haƙuri." Ba su ce mata ƙala ba ta shiga ƙwallawa Kausar kira kamar house girl ɗinta. Da sauri Kausar ta fito daga kicin ta ce, "Na'am, gani." Dogon tsaki Ruƙayyat ta ja ta ce, "Ba ki ga mun yi baƙi ba ne a gidan da baki kawo musu ko ruwa ba? Wai me yasa ke kullum ana nuna miki abu? Kullum nuna miki abu ake amma ƙwaƙwalwarki ba ta picking.
Sorry, ina haɗa musu ne sai na tsaya duba abincin da kika ce na dafa wa Yaya Haidar ne don kada ya kama. Ta ja tsaki, da Allah ki yi sauri ki kawo musu malama. Mamaki ne kama Nasir da Ummu Nur. Wata zuciya na zungurarta amma wata na ba ta haƙuri. Ƙarfin hali ta yi ta ce, ko ta ma bar shi tukunna, za mu yi sallah don na ga lokaci ya yi. Bari na yi sallah tukun, please Kausar, mu je ɗakin ki na yi sallah. Da sauri Rukayya ta furta, no, ta je kawai abinta, mu je ɗaki na ki, kada ki damu. Da ɗakin ki da natan ai duk ɗaya ne, bari kawai na yi a natan. Mu je Kausar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.